Kuma barkanmu da wannan lokaci, sannan barka da sake saduwar mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin Gidan Magani Herbal Center. Wannan shiri, shiri ne na musamman da saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan yi bayani akan wasu daga cikin ganyayen da muke ci a abinci da irin amfanunnukan da suke da shi wajen taimakawa ɗan adam da lafiyarsa gabaki ɗaya. A taƙaice dai, kamar yadda aka sani, mafi yawa tun tale-tale, ma'ana tun shekaru da dama, musamman a ƙasashe irin namu na Hausawa, mun taso mun ga ana yin kwaɗo. Abinda ake nufi da kwaɗo shine akan samu wani ganye daga cikin irin ganyayen da ake ci, a dafa shi, sannan sai a daka ƙuli-ƙuli da ɗan magi ne, ɗan gishiri, ɗan yaji ne, a kwaɓa wannan ƙuli-ƙulin, sannan a zuba wannan ganye wanda aka dafa, a cakuɗa, sai ka ga an ci an ƙoshi. Ko da ba a ci shinkafa da nama da miya da waye ba, sai ka ga mutum bai zauna da yunwa ba, sannan kuma ga ƙarin lafiya. Kai da kake ta cin zazzaƙar miya da waye da waye, sai ka ga wancan wanda yake cin kwaɗo kullum ya fi ka ma isasshiyar lafiya a jikinsa. Wannan al'ada ce ta Hausawa. Daga cikin irin ganyayen da ake kwaɗo da su, iya wato ɗan sani na, ba zan ce wai gaba ɗaya abin da zan faɗa shine iya wanda ake amfani da shi ba, iya abin da dai na ɗan sani daga ciki akwai irin su ganyen zogale, akwai irin su tafasa, akwai irin su yaɗiya, akwai irin su kauci, akwai irin su dinkim, akwai irin su zure, akwai kabeji, akwai yansir, lansir kai, akwai lansir, sannan ga su salad da makamantan haka, har da ma wani abu wanda ake cewa duma, wanda za ka ga wani nau'i ne na ƙwarya wanda bai fiye yin ƙwari sosai ba, amma yana yin tsayi haka. A wani yankunan na Hausawa suna kiransa da suna kuluɓutu. Shi ma akan dafa shi a yi kwaɗonsa, kuma ka ga ana ci ana lashe hannu. Wannan abubuwan da duk muka baro, muka ɗauki wasu nau'in abinciccika waɗanda ba ma namu ba ne ba na asali, shi ne yake sawa lafiya take mana ƙaranci a cikin jikinmu. Kamar irin ƙasashen Larabawa da Turawa, za ku ga har yau ba su zubar da kalolin abincinsu na al'ada ba, irin su ‘ya'yan itace. In kuka je ƙasashen Larabawa, dama su ‘ya'yan itace nau'in abincinsu ne tun fil azal, na al'adarsu ne, ba su bar shi ba. Ganyayen abinci da makamantan haka. To mu kuma da muka zo muka saki namu, muka kama wanda ba namu ba, wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo ƙarancin lafiya a cikin jikin ɗan adam. A taƙaice dai, wa'innan abubuwa da na lissafo, kowannen su da irin abin da yake ƙara wa ɗan adam. Misali zogale, zogale yana ƙarin jini kai tsaye, yana ƙara lafiya, yana kawar da matsaloli, cututtuka da makamantan haka. Kamar misalin yaɗiya, tana maganin ciwon siga, tana maganin sanyi. Kamar irin su kauci, suna hana daskarewar jini, suna hana wato lalaci da kasala da.
Da yawan bacci. Irin in ka waiga ɓangaren wato kabeji, amfani da shi yana magance matsalar asma da majina ta ƙirji, yana kawar da ita cikin sauƙi. Alayyahu shima an sani yana ɗauke da sinadarin protein da yawa a jikinsa, yana ƙarin lafiya ƙwarai da gaske, yana ƙarin jini da makamantan haka. A taƙaice, kowanne daga cikin waɗannan ganyaye yana da irin amfaninsa, kuma da mutum zai daure duk sanda zai ci abinci ya riƙa ɗiban wasu daga cikin waɗannan ganyaye, mutum yana yanyankawa, wanda ka samu kawai, kowanne zaka iya cin abinci da shi, ka sa shi a cikin abincinka, zai magance maka matsalar yin bayan gida mai tauri, wanda bayan gida mai tauri an sani yakan tsatstsaga dubura, yakan haddasa basir mara jin magani ƙwarai da gaske, yana haddasa basir wanda baya jin magani, basir mai tsiro da makamantan haka. So kun ga duk abunda ka san zai hana ka kamuwa da irin waccan lalurar, ai ina ganin ya kamata a ce mun duƙufa da yin wannan abun. Sannan a sani wato ganyayyaki irin fa'idar da take da su ya fi ma wani abincin, domin da su ne abincin yake iya zama mai ƙarin lafiya. Wani abincin in ka ci shi kawai maganin yunwa za ka yi. Sabida haka a taƙaice mu riƙi ganyaye domin samun lafiya. Mafi yawa yanzu maza suna ƙorafe-ƙorafe na rashin yanayi irin na kuzari da makamantan haka. Duk rashin cin abinci mai ƙara lafiya yana taimakawa wajen samun irin wannan rauni da makamancin haka. Don haka idan mutum ya dage yana yawan cin abubuwa masu gina jiki, in baka da ikon siyan kaza, hanta da ƙwai da makamantan haka, nemi ganyayenka, ga su nan, ƙila ma akwai a cikin gidanka, ƙila a bayan gidanka, ƙila kasuwar ma tana kusa da gidanka, da ka zagaya zaka iya siyowa. Ka duƙufa ka gani, za a samu canji kuma za a samu ingantacciyar lafiya gwargwadon yanda ake buƙata da izinin Allah. Sabida haka wannan shine ɗan taƙaitaccen bayani na akan amfanin ganyayen da ake ci ga lafiyar ɗan adam. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.